Allah, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. Manya-manyan shehunai da manya-manyan jagororinmu malamai na wannan ƙasa mai albarka, ƙasan da take da tarihi arik a ɓangaren ilimi na kowane fanni, musamman ilimin addinin Musulunci, ilimin furu'a da ilimin lugha da ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma da sauran fannonin ilimin addinin Musulunci. Hakika duk wanda ya same shi a garin Zaria da sunan zai yi magana akan wani ɓangare na ilimi, to hakika ya kamata ya tabbatar ma kansa da gajiyawa tun kafin gajiyawansa ya tabbata. Zan sufanta halin da na samu kaina da abin da Alusi yake faɗi cikin Daliyan Ibn Nasir: ya tahayyarul khadariyu fi malawatihi hatta yahima sadan walan yatawarrabi. Tsuntsu ɓamɓarwa ko kuke cewa yana ruɗewa a dajin ɗan Nasiru wajen ilimi. Wannan tsuntsun suka ce shine wanda idan ya bi hanya fuka-fikinsa na hagu ne ya taɓa reshe, idan ya dawo sai na dama ya taɓa wannan reshen ko? To saboda ilimin Ibn Nasir, idan tsuntsu gwani masanin hanya ya biyo cikin dajinsa, ma'ana malami masanin addini, sai ya ruɗe sabila da girman dajin, sabila da yawan iliminsa. Hatta ya hima sadan walam ya tawarradi, sai ya ɗimauta, ya ma halaka saboda kishi, bai gangara ya sha ruwa ba. To wannan shine abin da na samu kaina a ciki. Ina neman uzuri daga gurin al'abakira aljahabiza, manya-manyan malaman da iyakoki ne a ɓangarori na ilimi. Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi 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 babu abin da za mu ce wa manzon Allah sai dai mu bashi haƙuri, saboda rauninmu ya kai, mun gaza. A dangana mu da manzon Allah ma kunya ya kamata mu yi, sai da yawan laifukanmu da saɓonmu da sauransu. Sai dai ga iyayenmu wanda su alhamdulillahi sun samu abubuwa na magabata wanda suke masu girma, amma mu kan ‘yan bayan nan matasa iri na, abin tausayi ne ƙwarai da gaske. Rashin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe mu min kulli jihatin wa nahiya, illa iyaka an bar mu da al'akawil wal kalimat wal alfaz. Mu masoya annabi ne, mu na annabi ne, sai mu na manzon Allah. Amma idan aka ɓare mu dan a ga ina manzon Allah yake a cikin mu, sai a ga kawai kasarabin ya hasabuhu zamanu ma, sai a ga babu komai kawai. Kuma babu abin da ya karya lagon duk wani tasiri da al'umma za su samu a nan gaba, fica mustaqbal, kaman rashin manzan Allah cikin ɗawayenmu. Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shi ne duk abin da ake nema mutum ya samu. Idan mutum ya riga ya samu manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama, to ba a jiran a shirya masa yaya zai zama nan gaba. Rayuwa da kanta za ta ba shi hanya yana shigewa. Ba za a tunanin a tara masa kuɗi ba, ba za a tunanin A yi masa kaza ba, a yi masa duk abin da mutum yake nema. Idan mutum ya tabbata akan darbi da sira da rayuwa da ɗabi'a na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi mutum ya samu komai. Kawai ya rayu kaman yadda ya ɗauko gwadaban manzan Allah. Shi kwa manzan Allah zai nuna masa rayuwan duniya da abin da yake cikinta da lahira ma duka da manan shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa takaitaccen darasin da zan bayar, saboda da akwai gajiyan hanya matuƙa, shi yasa na nemi uzuri a gaban shekunaina. Darussan ya kamata mu ɗauka cikin rayuwar manzon Allah. Akwai darussa a cikin rayuwar manzon Allah. Allah ya faɗa mana: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Akwai abin koyi mai kyau a gare ku cikin Annabi Muhammad, ga duk wanda yake neman Allah, yake neman manzon Allah, kuma yake neman ya samu dacewa ranar alkiyama. Gaba ɗaya da duniya da lahira an rakkaza ta ne domin a nuna maka ash-shakhsiyatul azima, alfardul a'zam, mutumin da yafi kowane mutum girma da buwaya. Allah yana buga mana misali, yana ce to lallai mu kama shi, mu bi shi, mu kwaikwaye shi, mu kalle shi. Idan mun kalle shi, to komai na nasarar duniya da lahira yana jikin Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce a cikin suratu Ali Imran: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka ya Annabi Muhammad. Haka ce babu wanda Allah ya mishi wannan rantsuwan a duk Alkur'ani idan ba manzon Allah. Na rantse da Ubangijinka. Shi yasa masana ma suke cewa, a rufai suke cewa, ai a siyaƙin Alƙur'ani ma ya nuna Annabi Muhammadu shine farkon halittun Allah. Idan ka lura da ayan da Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati usjudu li adama. Wa iz qala, waye ya faɗa? Allah rabbuka shine farko. Rabbuka kafin ɗin nan damirin waye? Damirin Annabi Muhammad. Kaga daga Allah sai Annabi Muhammad. Lil mala'ikati sai wa? Sai mala'iku. Usjudu li adama sai wa? Sai Adam. Ma'ana Annabi Muhammadu shine farko. Allah ya ce to fala wa rabbika, wallahi na rantse da Ubangijinka. Duk wanda zaka ga Allah ya yi rantsuwa da shi a Alƙur'ani, to Allah ya rantse da shi ne sabida wani dalili. Za mu ji jawabul ƙasami ɗin a gaba. Duk wani rantsuwan da zaka kawo min shi cikin Alƙur'ani. Inda aka ce min wal fajri wa layalil ashr wash shaf'i wal watr wal layli iza yasr hal fi dhalika qasamun lizi Hijr. Idan zaka ce min wadduha wal layli iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. In zaka ce min la uqsimu bi hadha al balad, meye jawabul qasami din? Wa anta hillun bi hadha al balad. Allah zai kawo maka jawabul qasami din. Wadduha, na rantse da lokacin da rana ya dago. Wal layli idza saja, da lokacin da dare yayi duhu. Rantsuwan ba ana rantsuwa ne da hantsi ba, ba ana rantsuwa ne da dare ba. Ga wanda ake rantsuwan da shi, ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Da daddaren da kake gagara bacci sabila da kafirai suna maka gorin wahayi ya yanke maka na kwana 40, suna maka yami ɗiɗi, suna zagin ka, to ka faɗa musu a daren da kake jin bakin ciki da lokacin da rana in ya fito sai ka yi tagumi, to ka faɗa musu ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah bai yi ban kwana da kai ba, Allah bai ajiye ka a gefe ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Zaka ka duba siyakin suratul duha, zaka ga ta fara da rantsuwa, sai ta fara da rarrashi, sai ta kare da ambatan ni'imomi, sai ta kare da tasbiti, ana tabbatar da manzon Allah.
Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, wallahi Ubangiji bai ban kwana da kai ba, bai barka ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula, wallahi Ubangiji ba ma a duniya ba, lahira ta fi duniyan ma, ka jira ka gani. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wallahi Allah zai yi ta baka, zai yi ta baka, sai ka ce ya isa. An gama lissafo masa, alam yajidka yatiman fa'awa, ka tuna mana, da fa kai maraya ne, ba uwa ba uba, Allah ya taro ka. Wa wajadaka dallan fahada, ya same ka cikin batattun al'umman da ba su san komai ba, sai ya shiryar da su saboda zuwanka. Wa wajadaka a'ilan fa'aghna, ya same ka cikin al'umman da ba su da ko sisi, talakawa ne, amma Allah ya wadatar da su. Wannan duka Allah yana lallaba manzon Allah. Malamai suka ce duk yanda ka gama rantsuwan a Alkur'ani, to jawabul kasami din rarrashin manzon Allah ne. Wan najmi idza hawa, wan najmi a gurin aka ce da manzon Allah ake yi. Ma dalla sahibukum wa ma gawa, wallahi abokinku dan uwanku bai bata ba. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin, na rantse da shugaba, kamar yadda wasu suka faɗa, na rantse da wannan mutum. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun a wani aya. To shine Allah ya ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su taɓa zama muminai ba, hatta yuhakkimuka, sai sun zo maka da hukunci, sun yadda ka yi musu hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da ya faru tsakaninsu, summa la yajidu fi anfusihim harajan, kuma ba za su ji ba su yarda ba, ba za su ji kaikayi ba, wa yusallimu taslima, za su miƙa maka wuya su sallama sallamawa. To ashe lokacin da kake so rayuwanka yayi nasara, to ka kalli mai nasara, manzon Allah. Wallahi za ka yi nasara, ba za ka taɓa kula da kwaikwayon manzon Allah ka taɓe ba, wallahi za ka yi nasara. Shi yasa zan ba mu darussa cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso tun yana ƙarami mahaifiyarsa ta rasu. Tun kafin a haife shi mahaifinsa ya rasu. Yana da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Kafin ya data kakansa ya rasu. Haka dai aka yi ta ɗauke duk wanda za su ba manzon Allah kulawa. An tambayi Ja'far ibn Muhammad Sadiq, aka ce me yasa dukka waɗanda za su ba da manzon Allah kulawa suke rasuwa? Yace likai la yakuna li ghairi al-haqqi i'timaduhu li anna al-i'timada ala al-khalqi min alamati al-iflas. Allah ya yi haka ne sabila da kar manzon Allah ya dogara da wani, kar annabi ya karɓi training, ya karɓi riyaba, ya karɓi tarbiya a gurin wani, sabila da dogaro da wani alama ne na talauci. Allah ya yi manzan Allah don manzan Allah ya tsaya a tsingalimin kanshi, Allah kuma shi yake rainansa. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. To da Allah Ubangiji ya fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ba uwa ba uba ba kowa. Wani darasi za mu ɗauka a cikin wannan? Za mu ɗauki cewa nasaran rayuwanka ba yana alaƙa da uwa ko uba ko wani ne ba. Nasarar rayuwanka yana da alaƙa da abin da Allah ya rubuta maka tun fil azal. Yaya za ka zama? Sau da yawa duk wanda kaga Allah Ubangiji ya raba shi da masoyansa, to Allah Ubangiji ya hayya shi ne domin wani babban al'amari. Ma'ana Allah ya shirya shi ne domin wani al'amari mai girma. Sai Allah ya raba ka da masoyanka. Da Allah ya shirya Annabi Yusuf domin ya zama azizu Masar, sai Allah ya raba shi da baban shi tun yana ƙarami, ya raba shi da mahaifiyan shi, mahaifiyar shi ma ta rasu, ya raba shi da ƴan uwan shi. Ya zo sai da yayi shekara da shekaru ana hayya shi domin ya zamo azizu Misra. Idan Allah yana shirya maka babban al'amari, to zaka ga jarrabawa wajen rabuwa da masoya. Waninka ya rasu, waninka ya rasu, waninka da waninka da waninka da waninka. ‘Yan uwanka wanda za su dafa maka su maka jafa'i, su barka, su ƙi kulawa da kai, su yi ta shirya maka makirci wasunsu. Wannan alama ne na nasarar rayuwarka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan zo wannan matsayin, lokacin da manzon Allah aka turo shi da risala, daga wajen wanda ya fara samun challenge daga na gida ne, Abu Lahab ya nuna ma annabi yatsa, ya zagi manzon Allah. Ali hadha jama'atana, ya faɗa wa manzon Allah kalma mai muni. Sai Allah ya rama wa manzon Allah, saboda annabi shi baya rama faɗa. Man taqama li nafsihi qattu illa idan tuhikat hurmatun min huramillah. Bai taɓa rama abu dan kansa ba, manzon Allah bai taɓa ɗaukan fansa ba. Duk wanda kaga yayi ma annabi abu an rama ma annabi, to Allah ne yayi, amma in dan manzon Allah ne ba za a rama ba, bai rama. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab, har zuwa ƙarshen sura ne. Matan baffansa Ummu Jamila ta ɗau kwangilan yaɗa munanan zagi da ƙazafi ga manzon Allah. Gida take bi, wane fa mahaukaci ne, wane mijina ya ce na faɗa muku ba yi da hankali, ya zautu. Sai ta ɗibo shara ta zuba a hanyar manzon Allah, ta ɗibo ƙayoyi ta zuba a hanyar manzon Allah. Lokacin ma da aka saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba wa imra'atuhu hammalatal hatab, sai ta ɗibo duwatsu ta ce ni ne wani har ya kai ya zage ni, a saukar masa da maganganun da suke zagi na. Ta ɗibi duwatsu a hannunta ta ce yau sai ta je ta yi wa manzon Allah ta'addanci. Ta riƙe duwatsun tana ce muzammaman abaina wa dinuhu qalaina. Wai annabi ne Muhammad tana ce masa muzammam. Muzammam shine abin zargi. Har labari ya dawo kunnen manzon Allah ya ce yusammuna ni muzammaman wa ana Muhammad. Suna ce mun muzammam, ni kuma Muhammad ne. Ta je gidan manzon Allah bata gan shi ba. Ta yi masallaci. Sayyidina Abubakar ya hange ta tana zuwa. Ce ya Rasulullah, ga wance tana zuwa amma ba ta tafi da alkhairi. Annabi ya ce ba ta zo ba za ta gan mu ba. Ta zo ta shiga masallacin manzon Allah har ta tsallake manzon Allah ba ta ga manzon Allah ba. Wa a'addat lahu hammalatul hatab al-fihra wa ja'at ka'annaha warqa'u yawm ja'at gadba taqulu afi misliya min ahmadin yuqalu al-hija'u fatawallat wa ma ra'athu wa min ayna tara ash-shamsa muqlatun amya'u. Inji al-Busiri cikin Hamziya ya ce hammalatul hadabi ta tanadi duwatsu, ta zo tana tafiya kana hawar ka'u kaman wata tsuntsu mai baki baki. Yau muja'at gadiba, ranar da ta zo tana fusace, ta kulu tana ce a fi misliya, mace mai daraja kamana, min ahmadin yuqalu lihija'u, da ana zagi na a harcen Ahmadu. Amma da ta zo ga ta gashi fatawallat, sai ta juya, wa ma ra'atu, ba ta gan shi ba. Wa min aina tara shamsa muqlatun amya'u, ta yaya makaho zai ga rana? Makaho ba zai ga rana ba. To manzon Allah ya fuskanci farkon zuwan shi da da'awa, wanda ya fara kalubalantarsa shine baffansa. Saboda haka mutane masu daraja tun suna ƙanana suke ganin wato watsewan masoya, sai su rasa masoyi gaba ɗaya. Mai yasa idan Allah yana son ka kuma ya tanade ka don wani aiki, sai ya raba ka da duk wani majibanci domin shi ya jibance ka. Amma lokacin da kake tunawa da wane na wane na wane na wane na wane na, to a wannan lokacin akwai kishiyoyin da ka yi ma Allah, sai Allah ya barka da waɗannan mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso yana maraya, amma alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba. Ya saba da ibada, ya saba da kadaitaka, ya saba da shiru shiru. Duk wani hali na nagarta da karamci da kawaici tun annabi yana ƙarami yake da wannan sifofi. Darasi na biyu akan nan shine tun mutum yana ƙarami yake gina ficensa, ma'ana yake gina mustaqbal ɗinsa. Tun kana ƙarami za ka gina kanka domin ka zama babban mutum. Wanda ya taso yana lalace, ba yi karatu, yana nan a layi, yana zaune, yana abubuwa, bai nemi kuɗi ba, bai nemi ilimi ba, ba zai zama babban mutum ba.
Wanda yake rashin kunya, yake ƙarya, yake cin amana, yake yaudara, ba zai zama babban mutum ba. Ma'ana duk babban mutum to tun yana ƙarami Allah yakan kewaye shi da wasu ɗabi'u na nagarta, ɗabi'u na gaskiya, ɗabi'u na riƙon amana da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso har zuwa lokacin da ya kai shekara wato 10. A taƙaice ya taso dai tasowa irin na maraya. Kullum ana faɗa mana cewa an raine shi gurin Halimatu Sa'adiyya. A rainansa da aka yi a gurin Halimatu Sa'adiyya nan ma akwai darasussuka da yawa. Halimatu Sa'adiyya ran da ta fara haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatara da rashin arziki da rashin wadata da rashin buɗi ya musu katutu matuƙa, dan shi ya fito da su daga cikin ƙauyensu. Iz abathu liyutmihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna ghanahu fa atathu min ali sa'din fatatun qad abatha li faqriha ar-ruda'u fasaqathu albanaha wa saqatha wa baniha albanahunna sha'u asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Ta zo gurin manzon Allah dukan suna cikin wahalar rayuwa. Ta ɗauki manzon Allah dai zuciyarta bai sake ba, tana ganin ni ina neman wanda zan samu abin da za a na taimaka min da shi ne na rayuwa, amma na ɗauki maraya, amma duk da haka babu komai. Ta je ta raini manzon Allah, shekara bai dawo ba sai da ta shiga cikin yabanya, ta shiga cikin buɗe. Aqsaba al'aishu indaha ba'da mahlin nabiyyi minha ghizab. Rayuwanta yayi buɗi da falala sabila da annabi yana kalace a gurinta. Darasi a nan, duk gajiyayyen da kaga Allah ya turo maka shi, to Allah ya turo maka shi ne domin ya zo ya baka arziki, ba domin ka bashi arziki ba. Duk wanda ka ɗauki abu ka bashi, shi ya baka arziki ba kai ka bashi ba. Inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Allah baya lalata kyautatawan masu kyautatawa. Mutane masu kyakkyawan niyya, komun wahalan da suka sha a rayuwa, a ƙarshe su suke yin nasara. Kyakkyawan niyya, kyautatawa mutane, kyautatawa wa mai kyautata maka da ma wanda baya kyautata maka. Mu duba hadisin Abu Hurairah, mu ji abin da manzon Allah yake koya mana, irin halayen da Allah ya koya mishi. Ausani rabbi bi tis'in usikum biha, ausani bil ikhlasi fi sirri wal alan, ausani bil qasdi fil gina wal faqr, ausani an asila man qata'ani wa udiya man harramani wa a'fuwa amman zalamani, an yakuna nudiki zikran wa sumti fikran wa nazari ibran. Manzon Allah ce ba ma wanda ya hana ni, saboda wanda ka bashi, to abin da ka ɗauka ka bashin nan ka bayar ma kanka ne. Ka taimaka wa mutane, kar ka jira ka ce sai na samu kaza ko na zama kaza. Manzon Allah ya ce ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tafriga min dalwika fi ina'il mustasqi. Ka ji tsoron Allah, kar ka raina kyakkyawan aiki. Ko da daga guganka ne wani ya zo zai sha ruwa ka tsiyaya mishi ruwa a kofi, to ka tabbatar da cewa wannan aikin zai iya samar maka da rahman Allah. Wani darasi ɗaya da mutane da yawa ba su sani ba. Mutane sukan tsammaci da manya-manyan masallatan da na gina, da umaran da na je, da kazan da na yi, da kazan da na yi, da shi Allah zai ji kaina. To mafi yawa aikin da Allah yakan ji kan bawa da shi, aikin da kai ne ma baka ma san kayi ba ma. ₦5 da ka ɗauka ka ba ma wani baka ma san ka bayar ba, gashi tafi ba ka ma tuna shi a ranka, to da shi Allah zai ji kanka. Kyanwa da ta zo tana ko kadangare da ya zo kana cin shinkafa ka watsa masa ya ci, ƙila da wannan sabila da a zuciyanka lokacin da kai baka tuna cewa na yi, kawai kayi ne. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm falaqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. To kyautatawa wa mutane yakan gina maka rayuwanka kuma ya gina rayuwan zuri'anka. Zuri'anka a bayanka sukan yi albarka da kyautata wanda kai wa mutane. Akwai wanda zaka gansu da arziki da ilimi da buwaya da ɗaukaka da sharafa.
Ba su yi wahalan komai ba, wallahi iyayensu ne suka yi wani abin da Allah ya yarda da shi, sai ya gadar musu da wannan hissa. Allah baya mantuwa. Kar ka ce nayi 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 ba a biya ni ba, ban gani ba. La yushakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il maw'udi wa in tahaqqaqa zamanuhu, ko kuma wannan abin da yake cewa la yakun ta'akkuru amadil ata'i ma'al ilhahi fi du'a'i mujiban liyasika kai la yakuna zalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika, inji Ibnu Ata'illahi Sakandari. Ce karka ce nayi kaza ma Allah, nayi kaza ma Allah, har yanzu ba a bani ba. Sai ya soki hasken zuciyanka, sai ya kashe hasken baɗininka. A'a, shi Allah innahu damina lakal ijaba, yayi alƙawarin zai amsa fi waqtin lazi yuridu la fi waqtin lazi turidu, lokacin da ya ga dama ba lokacin da ka ga dama ba. Wa fi ma yuridu la fi ma turidu, cikin abin da shi Allah ya ga dama ba cikin abin da kai ka ga dama ba. Darasin da zamu ɗauka kenan cikin rayuwan sayyiduna Rasulullahi a gidan sayyidatuna Halimatu Sa'adiyya da ta samu yabanya da albarka saboda zuwan manzon Allah. Wani darasin a ciki, duk wanda ya jingina da madaukacin abu to yakan ɗaukaka ko da ƙasƙancacce. Karen Ashabul Kahfi kare ne, mu duba irin yanda kare ya zamo yana daga cikin ƙasƙantattun dabbobi, amma da ya rataya da Ashabul Kahfi sai ya samu duk irin karamomin da suka samu. Duk Qur'ani babu yanda aka kira kare idan ba shi ba. Wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Shi ɗaya ne karen da aka ambace shi cikin Alƙur'ani mai girma. Ashe duk lalacewanka idan ka rabu da mutanen kirki za ka samu daraja a gurin Allah. Duk rashin arzikinka idan ka rabu da mutane masu arziki za ka samu arziki a gurin Allah. Wa iza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kai shekara 10 har ya fara sa'ayi wajen neman abin da za a gina rayuwa. Ma'ana ya fara sana'a. Manzon Allah yana kiwo na dabbobi, ana ba shi lada. In ya kiwata dabbobi a ba shi lada, a sauka lafiya, Allah ya kai ku lafiya. In ya kiwata dabbobi sai a ba shi lada. Abinda manzon Allah yake yi kenan tun yana ƙarami. Manzon Allah da Allah Ubangiji ya shirya shi da risala mafi girma, da sharafa mafi girma, da izza wanda take da buwayan da babu wani izza sama da ita. Amma shine a lokacin da ya taso yake sa'ayi domin iktisabul ma'isha, gina abin da za a rayu da shi na yau da gobe. In yayi kiwo, a bashi ladan abin da ya kiwata, ya riƙe rayuwansa da shi na wani lokaci, ya ci gaba a bashi, ya ci gaba a bashi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi tsakanin shekara 10 har zuwa shekara 15, abinda manzon Allah yake yi kenan. To, idan aka ce maka manzon Allah, to kowa ma ballantana ne. Ballantana ne kowa. Manzon Allah na sana'a, to waye kai? Manzon Allah yana neman halal, to waye kai? Duk malantanka ka kai manzon Allah? Duk shehuntanka ka kai manzon Allah? To ka yi sana'a, ka nemi abin da za ka riƙe kanka da shi. Akwai wani sirri cikin rayuwar iyayenmu wanda za mu ga, za ka ga malami ya tara almajirai ya kai ya kawo, amma za ka ga yana noma. Me yasa? Wallahi sirrin da yake cikin haka shine ba su son su ciyar da iyalansu da haramun.
Abinda na ɗauko na kawo maka ni almajirinka na sadaka, baka san halal ne ko haramun ba, don haka ka fifita ka noma abinda za ka ci kai da iyalanka. Wallahi don kar su ci haramun yasa suke yin noma. Wasu suna da almajiran da sun fi ƙarfin su yi noman, amma za su yi noman saboda su ciyar da iyalansu da dukiya na halal. Saboda haram guba ne, haramun guba ne. Kullu lahamin nabata min haramin ko min alharami fannaru aula bihi. Duk naman jikin da ya tsiro daga haramun, Annabi ya ce wuta shi ya fi cancanta da wannan naman. Duk naman da ya tsiro da haramun. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana matsayin kalifan manzon Allah. Wata rana sai wani wanda yake da barkwanci haka sai ya zo da wani abu na ci, sai ya ba ma Sayyidina Abubakar ya ci. Sai bayan Sayyidina Abubakar ya ci, sai kawai labari ya tabbata mishi, ai wannan mutumin daga haramun ya samo wannan abu. Sayyidina Abubakar ya yi ta yunƙurin amai, ya sha ruwa, yana yunƙurin amai, ya sha ruwa, wuni guda yayi yana wannan yanayin. Aka ce ka sauƙaƙa ma kanka, wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba fa kai ka ciyo haramun ɗin ba, baka ma sani ba. Inna Allaha tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Baka sani ba kai. Saboda haka kar ka ɗaura ma kanka nauyi. Yace wallahi law anna hazihi al-luqmata la takhruju illa ma'a ruhi la akhrajtuha. Wallahi da wannan loman ba za ta fita ba sai da raina, wallahi sai na fitar da ita. Saboda na ji manzon Allah yana ce kullu lahmin nabata min al-harami ko min haramin fannaru aula bihi. Duk naman da ya tsiro daga haramun, wuta shi yafi cancanta da wannan naman. Saboda haka baka da uzurin da zaka ce ba za ka yi sana'a ba. Shi yasa idan yaranka suka taso, ka tarbiyantar da su akan abin da ya shafi makaranta da kuma abin da ya shafi sana'a na dogaro da kai. Ga manzon Allah da Allah ya shirya shi domin ya zama annabin duniya gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya ɗaura shi akan ya yi wani abu na sana'a wanda zai riƙe rayuwarsa. Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 15 har ya fara wato sanin abin da ya shafi rayuwa ta yanda za a fita kasuwanci da shi. Mahaifin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, Abu Talib kenan, yana fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa fatauci Sham. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan yanayi sai alamomi suna bayyana na annabtan manzon Allah. Duk wanda ya ce babu alamomi na annabtan manzon Allah, kaza ba yayi ƙarya. Allah ya tabbatar da alamomin cikin Attaura da Linjila. Allah har ya kalubalanci Ahlul kitabi, me yasa suke ɓoye waɗannan sifofin? Falamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadabin. Sun san manzon Allah. A wani wajen Allah ya ce nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Bayan sun san manzon Allah. Gashi nan a ingantaccen hadisi, hadisin Abdullahi Ibn Umar, an tambaye shi hal kana Rasulullahi mawsufan fi taura, ya ce wallahi innahu la mawsufun fi taura bi ba'di sifatihi fi alquran. Qad jaa fi taura ya ayyuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا عميا وعاذانا صما وقلوبا غلفا. Haka yake rubuce a cikin Attaura sifofin manzon Allah. Sun sani sarai, amma sai suka harrafa, suka canja.
To da manzon Allah ya fita, sai suna ganin wani ya ce to a koma da manzon Allah, saboda da akwai alamomin annabta tattare da manzon Allah. Kada wani abu ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi sunansa as-sadiqul amin a gurin su kansu kafirai Makka, Quraysh, sunansa as-sadiqul amin. Shi yasa masana suke cewa gaskiya shine wanda abokin gaban ka ma ya maka shaida da wannan. Abokin gaban ka ya shaida maka da gaskiya, to wannan gaskiyan ta tabbata. Duk garin Makka sunan Annabi Muhammad a gurin su as-sadiqul amin. Duk garin Makka sunansa as-sadiqul amin, saboda bai taba ƙarya ba, bai taba wani abu na rashin gaskiya ba, bai taba rashin kunya ba, bai taba shan giya ba, bai taba saba ma Allah ba. Duk abin da kafirai suke na wannan lokacin Annabi bai taba yi ba. Yasa wanda suka ce wai wa wajadaka dallal fahada yana nufin Allah ya samu Annabi yana bace ne, Allah ya shiryar da shi, wannan jahilai ne. Na farko jahilai ne, ba su san manzon Allah ba. Na biyu jahilai ne, ba su san larabci ba, kuma ba su san meye malaman tafsiri suka faɗa ba. Wa wajadaka dallal fahada ya samu fassara yafi bakwai a gurin malaman tafsiri. Ya samu fassara yafi bakwai. A lugha ma idan ka ɗauki dallun zaka ga yana da ma'anoni daban-daban. Dalala takan iya ɗaukan soyayya, mutum ya narke a cikin soyayya, akan kira ta da dalala, bata. Inna lanaraha fi dalalin mubin, akan Zulaikha ko imra'atul azizi turawidu fataha an nafsiha an nafsihi, inna lanaraha fi dalalin mubin, muna ganin ta a bata bayyananne. Dalal a gurin menene? Yana nufin fi ishqin mubin, a soyayya da shauki mabayyani, amma sai aka kira shi da dalal. Annabi bai taba bata ba, kuma Allah bai taba mu'ataba, bai taba tuhuman manzon Allah ba, Allah bai taba ba. Lokacin da manzon Allah ya kai shekara 25, to ya kai wani manzali wanda kowane matashi in ya kai wannan manzalin yana bukatan aure. Ya fara kasuwanci cikin dukiyar Khadijatu bintu Khuwailid. Wara'atu Khadijatun wattuqa waz-zuhdu fihi sajiyatun wa haya'u. Khadija ta ga tsoron Allah, ta ga gudun duniya, ta ga tsantseni, ta ga ɗabi'a mai kyau. Sai ta ce ka zo mu yi kasuwanci. Suka fara kasuwanci. Wannan yana nuna maka manzon Allah ba mai girman kai ba ne. Manzon Allah ba mai alfahari ba ne, laisa bi mukhtalin wala fakhurin. Ba mai alfahari ba ne kuma ba mai takama ba ne. Akwai bambanci tsakanin al-ikhtiyalu da al-iftikhar. Al-fakhru, al-iftikhar da Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Wane ne mukhtal? Mukhtal huwa allazi yanzuru ila nafsihi bi'aini al-i'tizaz, wanda yake kallon kansa shi isasshe ne, shine mukhtal. An gane? Shine ma'anan mukhtal, wanda yake kallon kansa shi wani ne. Kun san akwai mutane irin wannan, inda zaka ga mutum kaman ba zai taka kasa ba saboda inda yake jin kansa. To wannan shine ikhtiyal, khuyala. Iftikhar kuma fakhur, allazi yanzuru ila ghairihi bi aini al-ihtiqar, wanda yake kallon waninsa a walakanci, kana kallon mutane walakantattu ne, wannan shine iftikhar. Manzo Allah duk bai da wannan, saboda kankan da kanshi mace ta kira shi zo mu yi kasuwanci, ya shiga kasuwancin, kuma ya san shi annabi ne. A lokacin ya san shi annabi ne. Ko kuna tsammanin annabi sai da ya kai shekara 40 ya san shi annabi ne? Annabi ya ce inni la maktubun inda Allahi khataman nabiyina wa inna adama la munjadilun fi tinatihi wa sa'ukhbirukum bi awwali amri. Ni ɗin nan a gurin Allah khatamun nabiyina ne tun Adamu yana tsakanin laka da tabo. Zan kuma ba ku labarin farkon al'amari na. Wanda bai san labari ba ya bayar? Wa sa'ukhbirukum bi awwali amri ana da'awatu abi Ibrahim. Ni ne addu'an babana Ibrahim. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum. Wa busharatu akhi Isa, ni ne busharan dan uwana Isa. Kuma ni ne hasken da mahaifiyana ta ga ya fito daga gabanta ya haskaka katangun Rum da Sham.
In ji manzan Allah. Hadisin al-Imamu Ahmad da al-Imamu Al-Baihaqi. Ya sani sarai shi annabi ne, ya sani. Amma me ya shiga cikin kasuwancin Khadija, ya tafi da shi da bawan Khadija Maisara. Duk yanda manzan Allah ya yi, sai inuwa yana bin shi, yana mishi lema. Kun san mu akan manzan Allah, in kana neman wanda muka rufe, muka makance, muka kurmance, idan ka same mu to ka gama magana. Mu duk abin da aka faɗa mana akan manzan Allah mun yadda. Duk abin da aka faɗa mana akan manzan mun yadda. Ba mu ma tambaya sabida me, wallahi ya wuce haka. Duk wani martaba, kullu fadlin fil alamin fa min fadli Ahmad ista'arahu al fudala'u. Duk wani darajar da zaka ɗauko shi cikin kaunu gaba ɗaya, daga darajar manzon Allah yake. Shi yasa idan ana maganar manzon Allah, ba muna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin sai da ya zo ya san kansa ba. Manzon Allah ya san mutum muna zarra. Wani zai ce maganan jazba ne, ba hadisi, to babu. Tun muna zarra manzon Allah ya san da mu. Kuma babu annabin da annabi bai san shi ba, ba annabin da annabi Muhammadu bai gan shi ya san shi kafin ma a turo annabin ba. Ma mabat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya tatabaha bikal usuru wa tasmu bika alya'u ba'daha alya'u. Lam tazal fi dama'iril kauni tukhtaru laka al-ummahatu wal aba'u. Haka manzon Allah yake. Duk annabawa ya san su. Ga hadisi ingantacce, hadisin da Muslim ma yana da hadisin urida alayya al-anbiya. Annabi ya ce an kawo min annabawa, an tara musu, duk na gansu. Urida alayya al-anbiya'u fa iza Musa darbun min rijal. Annabi ya ce da aka kawo min annabawa duka na gansu, sai na ga Annabi Musa kumama ne. Ka annahu min rijali shanu'a, yana kama da mazajen ƙasan Yemen. Wata kabila ne a Yemen, shanu'a. Fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwatu ibn Mas'ud, ko Urwatu ibn Mas'ud akan maf'ul bihi kenan. Annabi ya ce sai na ga wanda yafi kowa kama da Musa a cikin sahabbaina shine Urwatu ibn Mas'ud. Yace fa idza Isa ibn Maryam, ko sai ga annabi Isa nan, ko annabi Isa ne ya ce fa iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwatu ibn Mas'ud. Amma Annabi Musa ya ce darbun min ar-rijali ka annahu min rijali shanu'a. Yace fa iza Ibrahim, assalamu alaikum, sai ga Annabi Ibrahim nan, fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan akhakum, sai na ga wanda yafi kowa kama da shi a cikin jama'a na shine sahibakum, dan uwanku. Annabi yana nufin shi kanshi da kanshi ke. Fa iza Jibril, sai ga Jibril, fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dahiya, na ga wanda yafi kowa kama da Jibril shine Dahiya. Ba jayayya akan wannan, ka hutar da kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kasuwanci a cikin dukiyar Sayyidatuna Khadija da amincewa. Ya je an dawo daga kasuwa, an ci riba, har riban ta kai ga nasaran auren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da Sayyidatuna Khadija. Fada'athu ila zawaji wama ahsanu ma yublighu al-muna al-azkiya. Ko fastabanat Khadijatun annahu al-kanzu allazi hawalat huwa al-kimiya'u. Da aka dawo, Maisara ya zo da labarin wa'ataha annal gamamata wasarha azallathu minhum al-afya'u, da girgije da gajimare yana yi wa manzon Allah inuwa. Khadija sai ta ce to wannan ne dama abin da nake nema. Annabi sai ya auri Sayyidatuna Khadija. Kaga wannan yana ba wa matashi kiwam akan me? Matashi, ka yi ƙoƙari ka nemi abin da za ka gina rayuwanka na abin da ya shafi yau da gobe, na buɗi, na arziki. Kar ka ce za ka yi aure ka zama kallan alan nas, ka zama nauyi wa mutane. Da zaran ka kai shekara 18, ka kai lokacin da za ka fara taimakon iyayenka, ka kai lokacin da za ka fara taimakon mahaifiya da mahaifi. Ba zama za ka yi ka ce a maka aure ba, ba zama za ka yi ka ce a gina maka gida ba, ba zama za ka yi ka ce a maka kanti ba. Duka kai za ka yi sa'ayi zuwa ga wannan. Shi sa'ayi zuwa ga arziki ba shine arziki ba.
Manzon Allah ya ce arzikin ɗan uwanku yana neman sa fiye da yanda ajalinsa yake neman sa. Arzikinka yana neman ka fiye da yanda kai kake neman sa. Amma ka tashi kai sa'ayi, ba ka zauna a gida ka kwanta ba. Wannan shine abin da yake nuna cewa zaka zama mutum, zaka zama jagora, zaka zama uba. Su maza tunda aka ce qawwamuna ne 'alan nisa'i, ko ba haka ba? To wannan qawwamuna din kullum su a tsaye suke, yaya za a yi su riƙe al'umma, su riƙe yara, su riƙe gidaje. Za Allah ya yi aure, ana rayuwa, ana rayuwa, an fara samun family, amma sai kuma aka sake samun jarrabawa. ‘Ya'yan manzon Allah rasuwa suke yi, an haifa sun rasu, an haifa sun rasu, an haifa sun rasu, har ana zagin manzon Allah. Ƙwaya ɗaya ne ta zauna, ita ce Fatimatul Batul alaiha salam, sayyidatu nisa'il alamin. Manzon Allah da ya kai shekara 35 sai ya fara yanke alaka, sai yana keɓantuwa da ibada a kogon Hira, garu Hira. Kuma alaman mutanen da za su zama manya shine keɓanta. Duk mutumin da kaga yana koda yaushe, anytime zaka gan shi cikin mutane da abokai, to wannan mutumin ba dole ya zama mai nasara yadda ya kamata ba. Nasara tana da alaka da kaga mutum yana keɓanta wasu lokuta, musamman ma idan mutum yana da alaka da riyadatun nafsi, yana da alaka da Ubangiji. Babu abin da zai yi da cuɗanya da mutane, sai dai in da a yi zikiri, ko da a yi karatun Qur'ani, ko da a yi maulidi, ko da a yi, sai a zo a zauna da mutane. Amma babu maslaha da alheri cikin zama da mutane idan ba alheri za a yi ba. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara ko man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. In dai za a zauna, ba zikiri za ku yi ba, ba kasuwanci ba, ba karatun Qur'ani ba, ba sasanta mutane ba, mutane a taro a yi daba, to wannan zaman babu alkhairi a cikinsa. Manzon Allah ya ce ka je ka zauna kai ɗayanka. Manzon Allah ya ce Allah ya mun wasiya duk lokacin da zan yi magana ya zama zikiri nake yi, duk lokacin da na yi shiru ya zama tunani nake yi, duk lokacin da nake tunani ya zamanto ina wa'azantuwa ne da ayoyin Allah. Haka ake so. Shine Ibnu Ata'illahi Sakandari fada cikin Hikam, ma nafa alqalba mislu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Ba abin da yake amfanin zuciya kamar mutum ya tuɓe kansa cikin mutane, ya keɓanta domin ya shiga duniyan tunani. An gane ba? Cuɗanya da mutane ba yi da alkhairin komai, sai dai idan za a yi aikin alkhairi. Suhuba, abokan, yawan abokai da sauransu. Duk da cewa idan mun koma ilimin nafs za mu samu matakan rayuwar mutum da abubuwan da mutum yake so a waɗannan matakan. Misali almarhala ko marhalatul murahaqa, ko marhalatul murahaka, shekara 18 zuwa shekara 25 haka, zaka ga matashi yana son abokai, yana son da sauransu da sauransu da sauransu. Amma waɗanda Allah Ubangiji ya gina su domin su zamanto wato suna da abqariya fa'iƙa, ‘yan baiwa ne, to tun suna waɗannan shekarun da ka ga alaƙarsu da mutane ƙuntacacce ne matuƙan gaske, matuƙan gaske. Manzon Allah baya magana ko da yaushe, wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkuri, wa in qala qala al-fasla fal haqq ko yarji'u, inji shi Ibrahim. Ko da yaushe manzon Allah da ka ga yayi shiru yana baƙin ciki, baƙin ciki, baƙin ciki. Duk wanda ya san duniya, ya kalli duniya, ya san rayuwa, to zuciyarsa ba za ta taɓa rabuwa da baƙin ciki ba, sabila da tadawulul ayyam, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, mutuwan masoya, rabuwa da masoya. Kai ma rayuwanka kana ƙuruciya kaga ka tsufa, ka girma, ka yi kaza, ka to kullum da ka zama kana cikin dawamul tafakkur. Shi yasa matashi idan ya kulla alaka da Ubangiji, to kuma ya kulla alaka da ko da ba alaka, ya zama philosophy, ya zama mai tunani, to tun yana ƙarami ya zama tsoho, ya zama tsoho, saboda tunanin shi ba irin na tsofi bane. Lam ya'ud shabban, ya zama ba yaro ba kawai.
Saboda tunanin shi ba irin na yara bane, irin ƙuruciyan yara baya faɗuwa a zuciyar shi. Manzo Allah yana shekara 35 yake banta a garu Hira, ibada, ya je yana bautan Allah wata 3 ya dawo, yana bautan Allah ya je ya dawo. A nan yana nuni akan cewa kana keɓanta wasu lokuta tsakaninka da Allah domin kana ganawa da Allah. Kar ka ce dole sai wannan lokacin da zaka gana da Allah kana cikin tamamul hudur. Menene tamamul hudur? Kana jin Allah bil mushahadati wal muraqaba a zuciyanka. Kar ka wajabta ma kanka haka. A'a, Allah ya kusata lokacin da kake ambatonsa babu mushahada da muraqaba. Wani lahaza ɗaya Allah ya kawo ambatan cikin al-mushahadatu wal muraqaba, ka wasala zuwa ga Allah a wasu mintoci. Amma muridai za su san me nake nufi da wannan bayani. Shi yasa akwai hanyoyin da zaka gane Allah na son ka, akwai hanyoyin da zaka gane Allah na fishi da kai. Idan kaga Allah ya barka kana tsiya, to wallahi Allah baya son ka. Kullum daga wannan rashin mutuncin ka koma wannan, ka yi ta abu ko rashin lafiya ba ka yi da ƙarfinka, kuma Allah wallahi Allah ya maka talalaye. Ka tsorace mu kanka ka shiga cikin sa, nastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna khaydi matin, ko inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Ka ji tsoro, ka ji tsoron kaga kana ta saban Allah an barka ba a jarrabanka. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari yace iza aratta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi ma za aqamaka. In kana son ka san matsayinka a gurin Allah, to ka duba wani aiki Allah ya barka kake yi. Kana karatun Qur'ani, kana qiyamul laili, kana sada zumunta, kana tuna mutuwa, kana tuna haƙoƙin Allah da haƙoƙin mutane. Idan kaga kana samun kanka a cikin wannan, to ko duk duniya sun zama kishiyanka, a cikin farin ciki, Allah na son ka. Amma idan kaga yau kai ne a wannan lokon na Allah, gobe kai ne a can, jibi kai ne a can, gata kai ne a can, citta kai ne a can, ga ka da lafiyanka ko ciwon kai ba kai, haƙi haƙi kai ne a nan, kai ne a nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah baya son ka. Kuma kar ka zaci idan an ce Allah baya son ka shikenan ba za ka iya zuwa gurin Allah Allah ya so ka ba. Allah shi ya fara son ka fa kafin ka so shi, kafin ka san shi ya so ka. Shi ne ya fara maka mubadara da soyayya. Allazi khalaqaka fasawwaka wa adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Tun kafin ka san kanka ya sanar da kai kanka, ka buɗe kanka, ka buɗe idonka, ka ganka tsundum cikin ni'imominsa. Kuma yace duk abin da kai ka zo ka nemi gafaransa, wallahi yana son ka, zai karɓe ka. Ibn Adam, law balagat zunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Da duk zunubanka da su cika duniya, ka ɗauki zunuban mutanen duniya ka zama kai ɗaya kake ɗauke da zunuban, to dan gafarta maka ban damu ba. Ya kai ɗan adam, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Ya kai ɗan adam, wannan fa ayyukan ku ne da kuke aikatawa, ina tara muku, zan rubuta muku, sannan na baku. Duk wanda ya ga mai kyau ya gode ma Allah, wanda ya ga mummuna kar ya zargi kowa sai kansa. To wallahi samari matasa, nasihan da zan mana shine wallahi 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 wata rana sai mun mance da mun ji daɗin ƙwayan zarra a duniya, sai mun mance da komai. Wallahi duk ran da mutuwa ya zo maka sai ka ji kaman baka yi sakan ɗaya ba a duniya ma gaba ɗaya ma. Da ka ji kaman wani yau ne ma ka faru kawai, haka za ka ji kanka. To don me za ka ji za ka take dokokin Allah domin ka ji yadda kanka daɗi, daɗin da yanzu yanzu zai ƙare? Don me za ka saya ma kanka tiketi na uquba mai ɗaurewa akan abin da yanzu yanzu zai ƙare? Saboda haka mu koma zuwa ga Allah. Ƙofan Allah a buɗe yake, ba a rufewa. Mu fuskanci Allah.
Da dukkanin infialinmu. Idan muka je gurin Allah muna tafiya, za Allah zai zo mana yana sauri-sauri. Man atani yamshi ataituhu harwala, wanda ya zo min yana tafiya dan zo masa sauri. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wanda ya zo kusa da ni daidai da taki, ni kuma dan matso kusa da shi. Allah yana neman ka ne, Allah bai yi ka dan ya saka ka a wuta ba, kai kake kai kanka wuta. Yanzu a rayuwar manzon Allah da Allah Ubangiji tun fil azal Allah ya rubuta shi shine sayyidul anbiya'i wal mursalin, imamul muttaqin, sahibu maqamil mahmudi wal haudil mawrud, sahibu shafa, duka waɗannan matakan. Amma gashi nan yakhlu ma'a rabbih fi ghari Hira, yana keɓanta da Allah a garu Hira, yana zikiri, yana tasbihi, yana hailala, yana neman kusanci da Allah har lokacin da risala ta zo masa. Darasin da za mu ɗauka a nan shine, duk lokacin da kaga kusancinka da Allah yana ƙaruwa, to wani babban al'amari yana dab da ya faru da kai. An gane ko? Kaga kusancinka da Allah yana ƙaruwa, sallolinka na dare. Kun san isa zuwa ga Ubangiji da kaɗan-kaɗan yake faruwa, ba rana ɗaya ba ne. A cikin kana ƙiyamun laili, kana tashi da daddare kana sallah, kana azumi, kana yawan karatun Alƙur'ani, kana yawan sadaka, kana yawan abubuwan da Allah yake so, shikenan ya talasha nafsaniyatuk, ranka za ta na talashi, tana ƙarewa, tana ƙarewa, kaman a ɗauki kendir a kunna masa wuta. Haka zai ranka, nafsaniyanka, sha'awanka, ru'unatun nafs wanda aka gina rai da shi, da suna ƙarewa, suna ƙarewa, har sai ka yi infijari cikin hasken Ubangiji. Sai ya zamanto ba kama tuna sabo ma, sai dai abin da aka rakkaba bashariya akai na jarrabawa wani lokaci ka fada a ciki. Sai ya zamanto kana jin daɗin ibada kaman yanda kake jin daɗin maɗi. Idan baka yi ba za ka yi rashin lafiya. An gane ko? Haka yake a hankali a hankali samun riyada. Wa yufakku minha allazi qad shabahu hatta yauda ila safa'i kama budi. A hankali a hankali da ana bambare yumbun jikinka na zunubai da sauransu da sauransu, har ka zamanto nuraniyanka ta cika cip cip, kana fuskantar Allah da ko da yaushe. Shi yasa masu zuwa gurin Allah mutum biyu ne. Akwai masu zuwa gurin Allah bi inaya, bi inayatillahi wa mahabbatihi. Rana ɗaya Allah dai zaɓo wane ya ce na mai da shi waliyi, kuma dukkan ku babu yanda kuka iya. Kila ma shine ƙungurmin ɓarawan anguwanku me muku sata. Wallahi Allah sai ya ce ina son sa yau, na ɗaukaka shi akan ku, dan ya nuna maka ar-rabbu rabbun wal abdu abdun, dan ya nuna maka aikinka ba shine kai ba, soyayyansa ne da rahmansa. Shine akwai qaumun wasalu ila Allah bi ta'ati Allah, akwai qaumun wasalu ila Allah bi karamati Allah, wanda suka isa gurin Allah bi ta'ati Allah, da yawan da'a ma Allah, yawan azumi, hanya suka yi ta bi, suna keta hanya, suna bin Allah har sai da Allah ya sadar da su sabila da ƙoƙarin su, wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana. Akwai wanda kuma ba su yi wahalar komai ba, rana ɗaya Allah ya ce ina son su, kuma ya ɗaura su a makamin kuma ba yanda ka iya. Haka za ka gan su ka bar su. Inallahi akbar. To abin da nake faɗa a wannan gaban shine, idan kaga kana fuskantar Ubangiji ko da yaushe, to wani babban al'amari yana dab da ya same ka. Kamar yadda manzon Allah lokacin da ya fara keɓanta, to dab lokacin annabta yana dab ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa risala tana dabda ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, bayan manzon Allah ya cika shekara 40, ya zo da risala, ana yaɗa risalan a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye. Wannan yana nuna maka hadisin manzon Allah da ya ce ista'inu ala qada'il hawa'ij bil kitman, kana ɓoye abubuwa, kar abu yana bayyana ka bayyana, ka ɓoye abu har sai lokacin da Allah ya bayyana. Abul Hasan Ash-Shadhili ya ce man kana abduz zuhur fa huwa abduz zuhur, wa man kana abdul kafa, ko mene, man ahabba az-zuhur fa huwa abduz zuhur, Wa man ahabba al-khafa fa huwa abdul kafa. Wa man ahabba Allah fa sawa'un alaihi azharahu am akhfahu. Wanda yake son a gaishi, to Allah zai bar shi a gaishi, amma shi bawan gani ne. Wanda yake son ka yayi ta ɓuya, to Allah zai bar shi a ɓoye, amma shi bawan ɓuya ne. Amma wanda yake son Allah, to ba ruwansa, in Allah ya so ya bayyana shi, in ya ga dama ya ɓoye shi, duk ɗaya ne. Saboda haka ɓoye al'amura da farko har zuwa lokacin da wa'adinsa zai cika yana daga cikin sirrin da yake gina rayuwar mutum. Mutumin da ba yi da sirri, to ba ya zama wa mutum mai daraja. Mutumin da bakinsa yake haila ko da yaushe, maza maza za ka faɗi abu wanda ba a tambaye ka ba a kanka, maza maza za ka faɗi abu wanda ba a tambaye ka ba a kan wani, maza maza za ka yi magana. Manzon Allah ya ce, rahimallahu abdan qala khairan fa ganima aw sakata fa salima. In za ka yi magana, faɗi alkhairi. Alkhairin ma da ka yi shiru, sai dai idan ya zama dole sai ka isar. Alhassanul Basari ya ce, na ga mutanen da ba su da laifi ko ɗaya, amma yawan magana sai ya bayyana laifukansu. To muna zamowa masu shiru-shiru, kar muna magana, surutu, magana, magana, magana. Ba alaman manyan mutane ba ne wanda za ka ga yana yawan surutu. Ballantana ɗaiɗaita sirri. Manzon Allah ya fara isar da saƙonsa, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushriki. Yanzu kan ka bayyana. To kowane abu shi yake yi ma kansa hanya. Idan abu na Allah ne, bari in faɗa mana wani magana a nan wajen. Wallahi duk abin da inayan Allah ne ya baka wannan abin, to baka neman wanda za su taimaka maka akan wannan abin. Bari ku ji abin da nake nufi. Abin da nake nufi shine, duk abin da ba ƙoƙarinka ba ne ya baka wannan abin, Allah ne ya maka baiwa da wannan abin, to baka neman wanda zai maka gadin wannan abin, ka kwanta ka yi bacci, Allah shi zai jibanci wannan abin. Amma duk abin da dabaranka da hikimanka da ƙoƙarinka kai ta da barbaru da barbaru, to ka san in ka tara wannan abin, to dole sai ka yi dabaran yadda za ka kara wannan abin. Ko an fahimci abin da nake so na yi saba? Da ila ayyama taf'alu ma tasha'u wa ib nafsan idza hakama al-qada'u. Inji al-Imam Shafi'i, bar duniya Allah yayi abin da yake so. Idan ka bar Allah yayi maka yanda yake so, kuma ka yarda da abin da yayi maka, to in duk duniya za su taru domin su zama kishiyanka akan wannan abun, ba kan da suka iya da kai. Ka je ka yi baccin abinka, ba wani makiyi. Meye makiyin zai iya yi? Allah yana bacci ne? Ai baya bacci. Ba Allah ne maka wannan abun ba? To makiyin in yazo yana faɗa da kai akan wannan abun da Allah yake yi, Allah shine a gaban yaki. Saboda haka muna bin abu bi ta'anni, at-ta'anni min Allah, ajalatu min ash-shaytan. Kar kana bin abu da gaggawa, sai na yi maza maza na bayyana kaina, na nemi shuhura, na nemi ɗaukaka. Musiba ce, wallahi musiba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara da'awa, mutanen da suka fi kowa ce masa as-sadiqul amin, sai suka juya suka ce masa maƙaryaci, maƙaryaci. Iftarahu bal huwa kazib, kirkira yayi, maƙaryaci ne. Allah ya ce, ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Ba maƙaryaci bane, bai ma magana akan sarrai hasali ma. Annabi yana damuwa akan ni ɗin nan da jiya suna na a gurin mutane na as-sadiqul amin, yau kuma suna na a gurin su makaryaci. Allah zai ce innahum la yukazzibunaka, ba kai suke karyatawa ba, sun san kai ba makaryaci bane. Walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. A Allah suke karyatawa, ayoyin Allah suke karyatawa. To idan kana rayuwa Allah ya rubuta maka nasara a rayuwa, zaka zo marhalan da wanda ya fi kusa da kai, wanda ya fi kowa sanin gaskiyanka, shi zai karyata ka ya tsaya a gaban zage ka. Ƙasƙancaccen mutum, ƙasƙancaccen mutum zaka ji yana magana akan mai daraja.
Yana zaginsa, yana ƙaryata shi. Wannan an jarrabi duk manyan mutane da wannan, har manzan Allah. Kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Duk abin da aka bashi labari na annabawa, ana rarrashin sa ne yayi haƙuri kafin sa an yi ma annabawa gabanin shi. Shine abin da Albusiri yake cewa: wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u, kullu amrin naban nabiyina fashiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u, law yamassu an-nudara hunun minan nari lamaktira lin-nudari sila'u. Allah ya isar ma annabi, inna kafainakal mustahzi'in, masu maka izgilin nan mun isar maka da su. Annabi yakan ji bakin ciki saboda izgilin da ake mishi, amma duk abin da ya samu annabawa na musiba, kar ka zaci musiba ne na intiƙami, rahama ce. Da a ce zinare in an saka shi a wuta musiba ce take samunsa, to in za a kera zinare ba da wuta za a kera shi ba, amma in an saka shi a wuta sai ya daɗa yi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gamu da ƙaryatawa da muzantawa da cin zarafi da ƙazafi da ƙarya daga gurin mutanensa, sai ya ce yanzu kam zan nemi sassauci. Sai ya tafi wani ƙauye, Ta'if. Lokacin da ya tafi Ta'if, alhajamat sun masa yawa, ana ƙaryata shi, ana zage shi, ana ce mishi mahaukaci, ana azabtar da wanda suka yi imani da shi, ana masa kaza, ana masa kaza. Dama mutane biyu ne ganuwan shi, Abu Talib da Khadija, Sayyidatuna Khadija. A wannan shekaran dukansu suka rasu. Ba Khadija, ba Abu Talib, ga azzaliman Makka da mushrikan Makka sun masa ƙawanya. Dama su biyu su suke abin nan. Dama Abu Talib shine babban gano wanda ya sha gabansu, yake ce musu: wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina, ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا. Ce wallahi in duk duniya za su taru, wallahi ba su isa su zo kanka ba ya Muhammad, wallahi dai idan na kwanta a ƙasa. Kuma ni ɗin nan na san addinin Muhammadu yana daga cikin fiyayyun addini, in ji Abu Talib. To ya kwanda ma, Khadija ta kwanda ma, zafi ta ko'ina. Annabi sai ya tafi Ta'if yana neman sassauci, yana kiransu: ku zo zuwa ga abin da na zo da shi, addinin Allah, ni manzon Allah ne, ku shaida da la ilaha illallah. Me zai faru? Sai aka ziga wawaye suka ɗibi duwatsu suka jefi manzon Allah. Yana neman sassauci, sai duka kuma. Shi yasa duk wanda ya je Makka, tausayin manzon Allah sai ya saka shi kuka. In Allah ya azurta ka, ka je umara, ka je Makka, ko ka je hajji, ka je ka ga gunda manzon Allah ya rayu, ka je ka tuna da tarihin manzon Allah da ya fito cikin waɗannan al'umma ƙauyawa da ba su san komai ba, da yanda manzon Allah ya shekara 20 da wani abu yana isar da saƙonsu. Wallahi in ka je gidan manzon Allah sai ka yi kuka saboda tausayin manzon Allah. Annabi ya sha wahala, ya sha wahala. Suka jefi manzon Allah da duwatsu. Annabi sai da ya kai ga manzon Allah yana gudu suna bin shi, wanda idan ya ja tunga mala'iku da su sauko, wanda Allah ya faɗa wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake musu gargaɗin cewa a wannan ayan da yake ce faqad sagat qulubukuma, ko in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu zahir. Mala'iku zanga zanga da su yi akan matan annabi in suka yarda suka ce za su taɓa manzan Allah. Allah ce wallahi Allah zai fito, Jibrilu ya fito, mala'iku ma su fito, kuma ku fito in kun isa. Waye ya isa ya tunkari wannan rundunar? To amma wannan annabin shi ne a Ta'ifa suka biyo shi da duwatsu, ya je ya fake a jikin wata bishiya, jini yana zuba a maƙyangaman manzan Allah.
Mala'ika yana zuwa da saƙo da ɗumi-ɗuminta, saƙon tana cewa wannan al'umma za a haɗa su tsakanin duwatsu biyu a matse su su halaka gaba ɗaya. Jama'an Ta'if. Annabi yana ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni ba annabin azaba ba ne. Me suka yi ma? Me suka mun? Me suka mun? Azumat nafsuhu fama yafturu su'u ala qalbihi wala al-fahsha. Azumat ni'matul ilahi alaihi fastazallat li zikrihi al-uzama. Wallahi in ka je kana karanta maganganun da turawa makiya musulunci suka yi akan manzon Allah, a nan za ka daɗa cire hula ga annabi Muhammad. Wallahi annabi ko ɗan siyasa ne ya isa a ambace shi har ƙarshen duniya, ballantana annabin Allah ne, saboda ba a taɓa ganin mutum irinsa ba. Shaksiya irin manzon Allah ba a taɓa gani ba. A id nazaran fil kalki ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Ka kalle shi, idan ma baka kalle shi da kyau ba sake kallon sa, wallahi ba a taɓa irin shi ba. Ba a taɓa samun wani mutumin da ya dunƙule duniya a ƙabdansa ba idan ba manzon Allah. Allah da yake ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ba za ka iya haɗa tsakanin zuciyansu ba, da ka ba da duk dukiyan da yake duniya baka isa ka iya haɗa zuciyan mutane a guri ɗaya ba. Amma manzon Allah ba mai mulki ba, ba attajiri ba, ba mai dukiya ba, maraya ya haɗa zukatan al'umman da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba a shekara 24. Suka zamanto ba su da motsi sai motsin da ya motsa su. Wato shugabancin ba na kuɗi ba ne, ba na siyasa ba ne, ba na mulki ba ne, shugabanci ne ta zunzurutun annabta. Annabi Muhammad. Annabi ya kai, ya wuce, ba wanda ya isa ya san manzan Allah. Ta'if suka zo suka jefi manzan Allah, jini na zuba, annabi ya yi musu addu'a ma ya ce Allah ya shirye ku. Mala'iku suna damuwa, annabi yana ce me aka yi, ba komai ba ne. Dan a rarrashe shi kuma sai aka zo mishi a shekarar sai ga al-Isra'u wal Mi'raj. Sai Allah ya yi Isra'i da shi, ya je shi Jerusalem ya ga annabawa duka aka tara su, suka yi masa celebration, suka girmama manzon Allah. Daga nan kuma ya yi mi'raji zuwa sama. Za mu tsaya a nan, da mu wadata da abin da muka ji na waɗannan ɓangarori na abin lura cikin rayuwar manzon Allah. Ina kira zuwa ga duk wanda yake nasabta kansa da maulidi, yake nasabta kansa da san annabi, wallahi al'amari ne mai girma, wallahi ba wasa ba ne, wallahi kalma ne muke ganin ta mai sauƙi, tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kar mu yi wasa da manzon Allah. Idan kuma da gaske muna son manzon Allah, wallahi za mu yi nasara, wallahi za mu samu as-sa'adatul abadiyya, wallahi ba za a ga arwanmu ba, Allah zai ci gaba da yi mana. Amma in muna ƙaryan son manzon Allah, aikinmu ya saba da ayyukan manzon Allah, zamantakewanmu ya saba da zamantakewan manzon Allah, muna cutar da ƴan uwanmu, muna ce mu masoya annabi ne, muna musu makirci, muna musu hasada, muna zagin su bayan idansu, muna yaɗa aibukan mutane, mu ƙara ƙarerayi a kai, sannan mu ce mu na manzon Allah ne. Annabi zai ce kai ba nawa ba ne, kai ba nawa ba ne. Saboda haka mu duba mu ta'assi bi rasulillah shine abin da duk ya bata al'umman mu yanzu. Kwaikwayon mu da manzon Allah yayi karanta matukan gaske. Dole a huda mu, dole makiyi ya samu kanmu, dole buwayen musulunci ya zamanto ga yawa amma ba mu da tasiri. Sabila da mene? Sabila da mun mayar da saƙon annabinmu Muhammadu da soyayyen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hura, sirrin da muke faɗansa a bakinmu ba tare da muna ɗabbaƙawa ba. Zai iya zama wa munafirci. Yanzu yanzu ka ce min kana son manzon Allah, ɗan anjima ka je ka ga abu ɓalo-ɓalo, ka san manzon Allah ya yi barahasa da wannan abun, ka runguma abun dumu-dumu. Wannan zai yi kama da munafirci.
Wallahi zai yi kama da munafirci. Kuma abin da zai ba mu mamaki kullum, mu ɗin nan da ake nasabta mana san manzon Allah so ko da yaushe, kuma muka ce mu masoya manzon Allah ne, kullum a cikin mu ana samun shahna, yayyan juna, munafunci, bita da kulli, cin amana. Wai sai a ce ma wai wane shi ya jefi wani. Masoyin annabin? Masoyin annabin? Kuma ka ce ka masoyin manzan Allah ne? To kama tsaya ga manzan Allah, mai jifan yayi jifansa. Kai din na manzan Allah ne da gaske, tsaya akan tafarkin manzan Allah, mai jifan yayi jifansa. Masoyin manzan Allah wallahi zai iya kawar da dutse a guri, ba dan adam ba. Dutse. Me abin da Khalid ibn Walid lokacin da ya fuskanci Rumawa, ya rubuta musu wasiƙa ya ce, ya ko mutanen Rum, ku fito daga wannan husul ɗin naku, ku fito daga wannan ganuwar naku, ku zo ku miƙa wuya. Wallahi idan ba ku fito kun miƙa wuya ba, zan zo muka da mutanen da suke tsoron, suke son mutuwa kamar yadda kuke son rayuwa. Suke son mutuwa kamar yadda kuke son rayuwa. Imperator na wannan lokacin, Yazdajar, shine azimin Rum lokacin, ya rubuta wasiƙa na gaggawa ya tura da shi wajen Imperator Sin, shugaban ƙasan China na lokacin, ya ce ka kawo min ɗauki, ga jama'an Muhammadu sun zo da su yaƙe ni, ka turo min da rundunar yaƙi. Amsan da ya turo masa da shi sai ya ce, ni ba zan baka kowa ba, babu ƙan da muka iya da jama'an da in suka so su kawar da dutse a guri sai sun ɗaga dutse. Dutse za su kawar da wannan dutsen. Da mene? Da ƙarfin imani. To rashin imani ya sa, da rashin tsayuwa ga manzon Allah ya sa duka abubuwa sun yi sanyi. Babu ƙwarjinin musulunci, babu ƙwarjinin biyayya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya azurta mu da san manzon Allah hubban sadiqan. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma fil jinani ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Ya rahmatallahi inni khaifun wajilu, ya ni'matallahi inni muflisun ani, وليس لي أمل ألقى الأليم به سوى محبته الأزمى وإيماني. فكن أماني من شر الحياة ومن شر الممات ومن إحراق جسماني. تحية السمد المولى ورحمته ما جنة الورق في أوراق أغصاني. عليك يا أروة الوثقى ويا سند الأوفى ومن مدهه روحي وريهاني. وكن جنايا الذي ما بعده فلس وكن فكاكي من أغلال إسياني. Mahaifinmu da ya shirya wannan taro, Allah ƙara mishi lafiya da tsawon kwana da imani. Matasa, Allah ya ƙara mana ilimi da albarka da buɗi. Allah ya mana tsawon rai mai albarka, mu amfanar da al'umman manzon Allah. Wanda yake da damuwa Allah ya yaye mishi, mai kunci Allah ya yaye mishi, mai rashin lafiya Allah ya warkar da shi, Allah ya tara mu a tutan manzon Allah. Shehunanmu Allah ya tsawaita mana ransu, ya ba mu albarkansu da madadinsu, albarkan manzon Allah. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.